Facebook sun kawo canje-canje masu yawa. Ya ku 'yan uwa content creators. Ko kun san da cewa Facebook sun kawo canje-canje masu yawa? Kana shiga kana gani? Na farko, sai ka kiyaye community standard ɗinsu. Sai ka daina violating gaba ɗaya community standard ɗinsu. Abin da ake nufi da community standard ɗin Facebook shine sun ƙirƙiro abubuwan da idan kai mummunan comment ko kuma ka ƙirƙiri wani abun da bai kamata ba, ka yi laifi, Facebook za su dakatar da kai. So idan wanda suke level na monetizing, wanda za a monetizing ɗinsu, so sai ka kiyaye waɗannan sharuɗa da suka ƙirƙiro. Na farko, duka videos ɗin da kai wallafa a cikin pejinka wanda yake ɗauke da logon wani ko logon wani abu, to sai ka je ka goge shi. In har yana ciki, Facebook ba zai monetizing ɗinka ba. Idan ana son original content ɗinka ne, content ɗinka ya zama original, kai ka ƙirƙire shi, ba na wani ka je ka kwafo ba, ka danna logon wannan kai waye waye. In ma kana so ka saci content ɗin wani, so ina baka shawara ka gane cewa sai ka bi wannan procedure, sai ka ɗauko bidiyon, ka shiga editors, ka ciccire duka wani logos ko wani background sound da ya taɓa. Facebook yana da wani abu, akwai sound da yake mutum in ya ɗauka, to wannan content ɗin ko da kai ka kwafa ka saka, so lallai ina so in gaya maka da cewa wannan bai zama content ɗinka ba. So amma idan kamar gyara ka gyaggyara shi, zai iya zama content ɗinka. So don haka dole mutane content creators wanda suke buƙata a fara biyan su sai sun kiyaye doka, mummunan comment, zagi ko wani abu da ya zama da cewa content ɗin da ba naka ba ka je ka ɗauko. Kawai sai ga wani abun mamaki, an yi logo misali a nan Sabiya 15 Online News, kawai kai kuma ka ɗauko ka saka. Abin da ya sa bidiyon ku baya zuwa viral a Facebook shine, na farko, baka ƙirƙiran abin da yake current, abin da ake da buƙata. Idan kana son bidiyon ka je viral, so ka zama da cewa abin da yake current a daidai wannan lokaci. Misali, an yi wani abu content, abin da ake kira content creator, mistakenly sai ka zo ka ga an zo za a yi wani accident accidentally, ko kuma wani abu da ya dan baka sha'awa, ko ana dan kamar wannan lokacin da ake dan cikin wani hali, sai ka ga wani sali wani dattijo ne yana shan wahala, ka dan creating content na 30 seconds, 15 seconds, abin da ya faru current, kai ka kirkire shi, sai ga bidiyon ka ya tafi viral. Zai ga ya tafi viral. Ba tagging bane ba ko mentioning sunan mutane ke saka wai content creators ka zama ka samu followers, bidiyon ka zama viral. So Allah Ubangiji ya bamu dacewa, amma dai lalle sai ka kiyaye ɗaukan bidiyon wani idan kana so a monetizing ɗinka. In har ka je ka dinga satowa bidiyon wasu, ba naka kai creating ba, so wannan kana yin banza ne, wahalan banza kake yi, sai dai ka sa datan ka kona kawai. Duk da Mark Zuckerberg ya ƙi yadda mu yan Afirka ya monetizing ɗinmu, ya sako mana dokoki masu shegen yawa, amma insha Allah za mu bi kuma za mu ci kuɗinsa. Wassalamu alaikum.